Kamar yadda yake bidiyon da na yi yanzu. A Najeriya ɗin nan, ko da an yi shugabanni macuta, ba taɓa yin wanda ya cuci Najeriya ba ya halaka ta irin Tinubu. Ko kun ƙi ko kun so, a ido biyu abin da ake gani a zahiri, ba taɓa yin wanda ya halaka Najeriya ba ya cuce ta irin Tinubu. Haka a Nijar, ba a taɓa yin masu mulkin da suka cuci Nijar ba suka maida ta baya kamar guda uku nan da suka biyo juna: Salou Djibo, Muhammadu Isu, Bazoum. A waɗannan mutanen uku su suka cuci Nijar, suka ci amana ta, suka rushe ta, suka maida ta baya game da turba ta ƙwarai da Baba Tanja ya ɗora ta. Salou Djibo ya cuce mu, ya ci amana mu, kuma ba za mu yahi mai ba. Ƙara ma ya hito ya nemi ya mu, kila mu ɗan yahi mai, amma a haka dai shirin nan ba za mu yahi mai ba, saboda ya cuci ƙasa, ya cuci 'yan ƙasa. Aka zo ya zo ya miƙa mulki ga Muhammadu Isu, dan dama akwai alƙawarin haka tsakanin su. Shi ma Muhammadu Isu dama akwai alƙawarin haka tsakanin su da Bazoum. Ya zo ya miƙa mulki ga Bazoum. Babu wanda ya ci zaɓe tsakanin Muhammadu Isu da Bazoum, duka ƙwatan mulki suka yi da dabara. Dama dama kila zaɓen Muhammadu Isu na farko za a iya cewa ya ci, amma dukkanin guda biyun nan akwai tabbacin cewa ba su ci ba. Shi ma wancan abin da ya yi kyau, abin da ya yi tabbatuwa shine bai ci zaɓen ba. Ba wanda ya ci zaɓe cikin zaɓen na uku da duka aka yi. Kuma waɗannan mutanen su suka mai da ƙasar nan baya. Asalin a samu Boko Haram da ta'addanci cikin Nijar, Muhammadu Isu ne, kowa yana da labari. Muhammadu Isu, lokacin da aka wani bature ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna sane Muhammadu Isu ya te gaisuwa, ya abubuwan da ya yi. Kowa ya ga bidiyon da shugaban 'yan Boko Haram na lokacin Shakku ya yi, Shukau ya yi maganganu cewa Muhammadu Isu shugaban ƙasar Nijar, za mu zo a kanka. Kowa ya ji wannan bidiyon. Daga lokacin Boko Haram ta fara shigowa Nijar. Ku kuna tunanin zuwan da ya yi can ne ya yi ma Shukai laifi, Shukai ya ce zai zo ya kawo Boko Haram Nijar? Ba shi bane, ba shi bane. Ai kun ga asirin da ya tonu kwanan nan, yanda shugabannin Najeriya suna sane Turawan nan suka ba 'yan Boko Haram kuɗi aka ƙirƙire ta a Najeriya, suka taimaka musu da makamai. Haka shi ma Muhammadu Isu wannan zuwan da ya kakku azawai gaisuwa ya tahi, kautar da hankali 'yan ƙasa ake gai, shi ma ai Boko Haram ɗin ya ɗobo. Aka zo Shuka yana magana cewa suna ta kan shi. Duk ƙarya ne malam, duk shiri ne. Shi ma ya je ya ɗauko kwangilin ne irin wanda shugabannin Najeriya suka ɗauko. Daga wannan lokacin ne ƙungiyoyi na ta'addanci suka riƙa hoshewa. Bayan Bare Mai Nasara da Baba Tanja sun kwantar da wannan tarzoma, an samu zaman lahiya. Ko an rasa komi Nijar, ba a rasa zaman lahiya ba. Amma waɗannan mutanen guda biyu, Muhammadu Isu da Bazoum, da suka zo duk suka rikita ƙasar, suka tata tashin hankali. Yanzu shine Baba Cani yake ta ƙoƙarin ya ga ya gyara, ya daidaita ƙasa ta hautarwa ta gari. Amma wai saboda rashin hankali wai a samu ana ni yanzu ma aka ce ga wani ɗan Nijar wanda bai son Baba Cani. Wallahi kai kana da hankali sai ka gano wannan mutumin, to ko dai an zare tunanin shi, an zare hankalin shi ne, ko dai babu ƙwaƙwalwa cikin kanshi, ya shine kanshi yake cike da shi ko majina. Saboda mai hankali da tunani irin na ɗan adam bai kamata a ce ya zagi shugaban ƙasa Baba Cani ba, kuma ya koma yana yabon Bazoum da Muhammadu Isu bayan kowa ya san abin da suka yi. Da haka wallahi ƴan uwa, ku shiga taitayinku, ku gano me ake ciki. Waɗannan ƙulle-ƙullen ya kamata hankalinku da tunaninku ya ba ku su, ku tsaya ku yi lissafi mai kyau, ku gano irin turka-turkar da demokradiyya take shiryawa Nijar da Najeriya. Don haka wallahi shugabanninmu, in ma an ba ku shawara, in ba ba ku shawara ba kan cewa Nijar ta zama ƙasa ta musulunci, ku koma ku yi hukunci da Alkur'ani da hadisi. Wai ku tsaya kuna yi kanku wani tsare-tsare, wai za a koma kan tsarin Bare Mai Nasara, tsarin wane ne, duk wannan aikin banza ne. In dai ɗan adam zai yi ma ɗan adam hukunci, to ɓarna sai an same ta. Ku koma Ƙur'ani da hadisi. Allah shi ya halicci halitta, shi ya santa, shi ya san menene daidai da ita. Shi yasa babu wani hukuncin da zai yi daidai da na Allah. Duk yanda kake da hankali da tunani da ƙwarewa da iyawa, ka je ka rubuta wani abu da ya zamanto doka, wallahi sai an samu kuskure ciki, sai an samu ɓanna ciki. Da za a ba wani ɗan adam sai maka gyara 100, kai mun in ka shi ma mai gyara in ya rubuta aka samu wani sai mai gyara 100. Amma ta Allah maɗaukakin sarki, ko ka ɓata ta, ko ka ɓata ta, ko ka nuna ga kuskurenta, wallahi mahaukaci ne kai, baka san abin da kake ba. Saboda inda za a zauna a yi magana da kai ta hankali da tunani da sanin ya kamata, za a gano doka Allah tana gaba da ta kowa a wajen dacewa, doka Allah tana gaba da ta kowa a wajen kawo zaman lahiya. Dan haka in gaskiya kuke so, in zaman lahiya kuke so, in son kuka yi ƙasar ku ta ɗore, wallahi ku ɗora ta akan turba ta addinin musulunci. Ku tsora inda wani tsari da ake so a yi.
To a tsaya a binciki tsarin addinin Musulunci, a tara malamai a binciki tsarin addinin Musulunci, irin tsarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora musulmai, ya dora addinin Musulunci, tsari wanda Allah madaukakin sarki ya saukan mu bayi wanda shi ya san su. In aka sa tsarin Musulunci aka zo aka samu matsala, ya danganta daga ku da kuka sa tsarin, ya danganta daga waɗanda aka samu a tsarin, ko kuma ya zamanto jarabawa ce dan wani laifi da kuka yi, ko kuma ya zamanto jarabawa ce da a ɗaukaka darajar ku. Amma babu asara cikin tsarin Allah, babu asara cikin dokar Allah, babu asara cikin tsarin addinin Musulunci. Allah ya samu dace.